Sanya mayafi tsakanin 'yan mata lokacin fita unguwa yana da mabambantan salo da nau'ika daban-daban, inda wasu suke yafa mayafi a ka, wasu kuma suke yafawa a kafaɗa. To sai dai ko meye dalilin su na yin hakan?
Idan na yi kwalliya na fi sa mayafi na a kafaɗa saboda bana so kwalliyar da na yi don na burge mutane mayafin nan ya rufe min shi.
Sawa a kafaɗa saboda wayewa ce ta zo a haka.
Ni wallahi in na yi kwalliya na sa mayafi a kafaɗa na fi kyau. Saurayi na ma in ya gani ya fi bani kuɗi, ya fi cewa na yi kyau.
Su ma wasu ma'aurata sun bayyana mana irin yafan mayafan da suka dace da mazajen aurensu.
A gaskiya ni lokacin da muka haɗu da mijina, mayafi na a sama yake, saboda gaskiya fi kare mutunci, ka lullaɓe jikinka, ba wai lallai an ce sai ka sa hijabi ba. Gaskiya ni lokacin da muka haɗu da mai gidana, gaskiya mayafi na a sama yake, kuma aka muka haɗu har muka yi aure, wannan haɗin Allah ne.
To sai dai ko tsakanin masu yafawa a kafaɗa da kuma masu yafawa a ka, suwaye suka fi samun shiga a wajen samarin?
Yafa a ka saboda tafi mutunci, duk wadda za a ganta ta yafa shi a kafaɗa wani zai mata kallon yan iska, wata kuma zai mata gata gata ne, amma mai yafa a ka shine mutuncin ƴa mace.
In dai ta yafa gyalenta a kafaɗa, za ka ga ta fi burge ka saboda kwalliyar ta fi fita a haka.
Tsari na fi so in ga ta sako shi a kafaɗa saboda kwalliyar ta ma ta fi fita sosai sosai, kuma kai kanka ma sai ta fi burge ka.
Ta yafa shi a kafaɗa yafi, saboda ko daga nesa in na gano ta zan gaskiya kwalliyar ta yi kyau.
To dai da fatan koma a ina za a yafa mayafin zai zamo cikin kamala da mutunci, ta yadda duk ma wacce saurayin zai zaɓa, mai na kan ko mai na kafaɗar, ita ma za ta zamo da mutunci, tunda dai batu ake na zaɓen aure. Sadiya Idris Yusuf, Baba Suda.